Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. Maza da mata masu neman haihuwa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan namiji nan magidanci da kake ta neman haihuwa ba ka samu ba, to albishirinka, ga sirrin samun haihuwa, ga laƙani na samun haihuwa da yardar Allah. Haka zalika dukkan mace da kike ta neman haihuwa amma ba ki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun haihuwa da yardar Allah. Wannan sirrin komai daɗewar aurenka, in dai ka yi wannan sirrin to za ka samu haihuwa. Wannan sirrin komai daɗewar aurenki, in dai kin yi wannan sirrin za ki samu haihuwa. Kuma namiji da ake tunanin ya auri mace ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, amma matar da ya aura ɗin ba su taɓa haihuwa da shi da ita ba. Wataƙila ko bayan ya sake ta ma ta je ta yi aure a wani waje ta haihu. To wannan sirrin ka yi amfani da shi za ka samu haihuwa. Haka zalika ke ma mace, wataƙila ko kin yi aure da wani namijin, kin auri maza ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, to amma ba ki taɓa samun haihuwa ba. To in sha Allah ki amfani da wannan sirrin, in dai kin yi shi da yardar Allah za ki samu haihuwa in Allah ya so ya yarda. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun haihuwa. Kuma namiji za ka iya yi, mace za ki iya yi. Saboda wani namijin za ka ga ya auri mata amma kuma tsawon lokaci yana tare da matarsa, matarsa ko ɓari ba ta taɓa yi ba ko cikin ma ba ta taɓa samu ba. Ko kuma ka ga bayan nan sai ya auro wata matar, ita ma dai tun da ya auro can kamar ɗayar. Wani za ka ga har ya auro mata sun kai huɗu ma, amma kuma gabaki ɗaya ka ga dai a cikin mata huɗun nan ko ɗaya ba ta taɓa samun ciki ba. Wataƙila ko kuma ka ga ya saki wata daga ciki ta je ta auri wani namijin, sai ka ga kuma ikon Allah ta samu haihuwa. To ka ga ana tunanin shi ɗin ne baya haihuwa. Ko kuma wata macen ma za ka ga ta auri namiji kuma mijin yana haihuwa, amma kuma sai ka ga itan ba ta samu haihuwan ba. Wataƙila ko wace wannan auren tana tare da mijin, ko wataran su rabu ta sake auren wani, shi ɗin ma dai ba ta san haihuwan a can ɗin ba. Wataƙila shi ɗin ma su rabu ta sake yin wani auren, nan ma dai shiru. To in sha Allah in dai kin yi wannan sirrin to da yardar Allah za ki samu haihuwa. Domin wannan sirrin maza da dama wadda an tabbatar eh ba sa haihuwa kuma sun yi amfani da wannan sirrin sun samu haihuwa. Akwai mata da an tabbatar cewar eh sun yi aure ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba su haihu ba, amma kuma sun yi amfani da wannan sirrin kuma sun samu haihuwa. To muka ga ya kamata mu kawo wannan sirrin ta wannan kafa saboda 'yan uwa musulmai al'ummar Annabi Muhammad su ma su yi shi don neman haihuwar a wajen Allah. Domin ita haihuwa Allah ne ke ba da ita. Muna fata kuma duk wanda ya yi amfani da wannan sirri Allah ya biya mar buƙatarsa ya samu haihuwa. Allah ya cika masa burinsa na son samun haihuwa in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin in za a yi shi ana iya fara shi ne da daddare. Yauwa, da daddare ake yin sa. Yauwa, to idan dare ya yi, ko mace ko namiji duk wanda zai yi shi to zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a huɗu. Yau kuma kowace raka'a zai karanta Fatiha ne sai ya karanta ƙul huwallahu. Yau kowace raka'a Fatiha zai karanta sai ya karanta ƙul huwallahu, raka'a huɗu zai yi. Kowace Raka'a zai karanta Fatiha, sai ya karanta ƙul huwallahu kowace raka'a, kuma raka'a huɗu za a yi. To bayan ko mace ko namiji, bayan mutum ya yi sallama, to mutum zai yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ƙudirce niyya, sai ya faɗi ya ko mace ko namiji. Idan namiji ne sai ka ƙudirce niyya, Rabbi Allah zan yi wurin la Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Da niyyar Allah ina neman haihuwa a wajenka, Allah ka ba ni haihuwa, Allah ka azurta ni da samun haihuwa, Allah ka cika min burina na son samun haihuwa. Mace ma za ki da niyyar Allah zan yi wurin Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin, Allah zan yi da niyyar neman haihuwa. Allah ina neman haihuwa a wajenka, Allah ka ba ni haihuwa, Allah ka fore min haihuwa, Allah ka cika min burina na son samun haihuwa. Ana yin sa ne 124,000, 124,000 ake yin wuridin. Yauwa, misali yau in ka yi ko kin yi, gobe ma kin yi, to mutum dai kullum in ya yi to za ka riƙa lissafi. Misali ace yau ka yi 5,000 ko kin yi 5,000, gobe ko 5,000, jibi ko 5,000, ko yau kin yi 10,000 ko yau ka yi 10,000. Da haka dai misali yau in 10,000 ka yi, to sai ka riƙa lissafi yau na yi 10,000, gobe in ka yi 10,000 sai ka riƙa lissafi a yau na yi 10,000, kaga in ka haɗa da na jiya ya zama 20,000. To da haka mutum zai yi shi ne 124,000. To bayan mutum ya kammala, to ana so a samo rago ko tinkiya, sai a zo sai a yanka, sai a rabar wa al'umma jama'a dai sadakar wannan naman. To in sha Allah dukkan namiji ko mace dai wannan in Allah ya so ya yarda burinsa zai cika, zai samu haihuwa 'yan uwa. Bisalam.